Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun daga farkon sa har zuwa yau din mu. Kuma alhamdulillah, yau ma dai malam bai fasa ba. Allah ta'ala ya kama malam domin ci gaba da wannan shiri mai albarka. Sai ku kasance tare da mu domin mu je ci gaban shirin insha Allah. Allah ta albarka da zuwa.
Jazakumullah barakatuh.
To ga wata malam, a shirye-shiryen da suka gabata mun ɗauko tarihin Palestine ɗin da kuma ɗimbin tarihin da ke cikinta da muhimmancinta da abubuwan da suka auku a cikinta da annabawa da suka bi ta cikinta da wanda suka zauna a cikinta. Gashi nan dai abubuwa da yawa da suka faru. To har mun iso dangane da tambaya dangane da su littafin Yahudu, dangane da tahrifin da ke cikinsa da sauransu. To gafata malam, za mu so mu ji cewa shin yaya Yahudawa suka rayu da annabawan zamaninsu? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa ɗaya ɗaɗin tsira bisa shugaban talikai annabi rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sa'ilin nan muke rokansa da ya sarkaka zukatanmu, ya sanya mu yau da kullum mu kasance masu biyayya zuwa ga iyalan annabi Muhammad da annabi Muhammad da kansa.
Sallallahu alaihi wa
Ko da ce muka ce iyalan annabi, ana nufin annabi ma ciki, don kamar Kur'ani ya ce Ahlul Bait, yana nufin dukkansu, ba wai Ahlul Bait sha cewa annabi ya fita ciki shi sa ahalin shi ba, na dukkansu.
alihi. Na'am. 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 Ahsantu.
Ya sa muna rokan Allah ya salkaka zukatanmu, ya sanya su ciki albarkacin ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Falwakai mun yi zatutuka dangane da ainihin Falastinu, hal ya koro mu zuwa ga ainihin masu da'awan su suna bin addinin ainihin annabin da Allah madaukacin sarki ya aiko, kuma sai ya dace da cewa wannan annabi ya komo da Yahudawa cikin ƙasar Falastin.
Na'am.
Sai suna da'awan cewa wannan annabin nan da ya komo da sun wannan dalili da ke nuna wannan garin nan menene nasu ne.
Na'am.
Sa'ilin nan kuma zaman da ya wuce mun yi zatutuka dangane da irin wa'annan ababa.
Haka.
Sannan muka ce eh gaskiya ne, ku al'umman wannan ba annabin nan ne, amma littafin da wannan ba annabi ma ya zo muku da shi da kuke da'awan kuna kan wannan addini ne, ku kun sake ababa da yawa ciki,
Na'am.
kun kara ababen da ku kuke so, kuka rage ababen da ba kwa so.
Haka.
Wannan duka mun yi zatutuka da dama ainihin zaman da ya wuce.
Na'am.
To amma tambayan da ke iya zuwa hankalin ainihin mai ji shine, wa'annan matuƙar sun yi rayuwa da ba annabi, dole ne su bi umarnin wannan ba annabi, sun zama al'umma wannan ba annabi. Shi sa wannan ba annabi ne, kowane annabi ne.
Wato annabi.
Tunda su masalan su sun bi Annabi Musa, zamanin Annabi Musa suna nan, al'umman Annabi Musa ne, kenan sun bi Annabi Musa, Annabi Musa ya ba su ta'alim, ababen da suke faɗi duka suna kwaikwayon wane ne?
Haka. Haka. Annabi Musa.
Annabi Musa ne alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam.
Na'am.
Sai mu ce ba suna kwaikwayon Annabi Musa ba ne.
Na'am.
Na bayan mun nuna kamar littattafansu lalle akwai taharifat ciki, akwai tifka da warwara ciki.
Haka.
Haka kuma za mu kara nuna cewa ba wannan ma kawai ba ne, wa innama rayuwansu da Annabi Musa ma da kanshi ya kasance rayuwa ne na isgilanci, rayuwa ne na shakiyanci, rayuwa ne na reni.
Ba wai sun bi shi sau da ƙafa ba ne suka masa biyayya sam'an wa ta'atan ba.
Sam sam santom samma sam santom.
Shi ma sun cutar da shi ne.
Shi yasa In mutum ya zo yana sai yau yana ce mu addini Yahudawa muke kai, karya yake yi.
Mm. Gata malam, ashe wato ba banza Allah ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani cewa suna kashe annabawa ba.
Sosai. Wannan duka za mu tabbatar, za mu nuna ainihin ai ɗaya daga cikin irin munanan rayuwar da suka kasance suna yi da wannan ba annabin nan ne. In akwai zaman lafiya a yi batun kashe.
Mm. Gaskiya. Ba batun kisa.
Santo. In akwai zama na girmamawa a yi batun kisa, a ce an kashe wani.
Mm. A ce an aiko maka mai wa'azi, mai tunatarwa, mai shiryatar da kai, mai kuɓutar da kai daga rayuwa ta ƙasƙanci zuwa ta ɗaukakar duniya da lahira. Sai ka ji haushi. Ba wai kawai ka ƙi bi ba, a'a, balma ka je ka kan masa, ka cin masa, ka kama shi, ka kashe shi. Wani ma a kashe shi a jefa shi a cikin rijiya a binne ta.
Ahsantum. Ina zaman lafiya nan? Kamar wani lokaci wasu zatuttuka na nan da mutane suke yi filwaƙi aqlus salim bai yadda da shi.
Mm. Mm. Na'am, wato lafiyayyen hankali.
Mai lafiyayyen hankali da ya ce wasu nan kamar sun ba da haron hankalinsu ne ana musu tunani.
Mm.
Mutum kuma duk mutumin da ke wannan ji Allah wai dabba ya fi ka, kaka bari wani ya yi maka tunani, kai da kanka ka yi tunani.
Mm. Mm. Shi ne ma dalilin da Allah ta'ala ya ba mutum ɗan adam ɗin hankali.
Ahsantum, ahsantum, koma bayan sauran halitta.
Mm.
Ahsantum, ya ba mutum ikhtiyari, ka zabi wannan ko ka zabi wannan, saboda kana da me?
Hankali.
Hankali. Kamar irin zancen da ake yi dangane da misali
Haka, haka.
wadda ya zagi masu zagin sahabbai kafirai ne. Yau da kullum ana faɗi wannan magana. Shi yasa shi'awa menene ne? Kafirai ne. Ba haka ake faɗi ba?
Haka masu faɗi suke faɗi.
Ahsantum. Maulana, zagi da faɗa wanne ya kamata ya zama, wanne ya fi? A ce mutum ya zage ka, in muka farada muka tabbatar ma akwai zagin kenan, amma li taslimil jadal,
Mm. Yauwa. Mm.
for the sake of argument, mun yadda akwai zagi, okay, an yi zagi, amma da zagi
Mm. Ba wai dan akwai zagin bilwaƙi ba.
a san ma ba zagi, ba zagi,
Yauwa, ba zagin. Wato da a ce ma abin da masu faɗan suke faɗa cewa hakan ɗin ne.
akwai zagi. Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Eh, law sallamna jadalan. Mm.
Shi yasa in an yi zagi da zagi da faɗa yaki, wanne ya fi ɗan wanshi?
Mm. Mm. Eh. A dama wannan ai zagi bai wuce muƙaddima ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Wancan shine asali, shine ashaddu. Faɗa da yaƙi.
Ma'anan shi, ahsantum, ma'anan shi duk inda ka ji an yi faɗa ba shi an gwada maka an yi zage-zage ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma shi ma'anan shi ne duk inda ka ji an yi zage-zage an yi faɗa.
Mm. Mm.
Za a iya yi zage-zage amma ba yi mai ba, ba yi faɗa ba.
Ƙwarai kuwa, ba a yi faɗa ba. Amma duk inda aka yi faɗa to muƙaddima ta bi wannan ta gabata.
Sosai. Ahsantum, ahsantum.
An yi cacar baki.
Shi yasa in aka ce ma wani kafiri wadda ya yi zagi, to wadda ya yaki bai za ce masa?
To shi kuma in akwai kalmar kafirci haka.
A shi ya kamata a kira shi da abun da ma ya fi me?
Ƙwarai kuwa.
Ahsantum. Wai dan shi a ya zagi sahabi kuma ma bai zage shi ba, amma wai kafiri ne.
Mm.
Mu'awiya ya yaki Imamu Ali alaihi salam, yaki sosai.
Yaƙi sosai yaƙi.
Sahabi ne Imamu Ali alaihi salam, kuma sahabi ne wadda a nasu ma, a nasu idon da suke kallo da shi, sahabi ne da ya zama wajibi a bi shi saboda mu an yi masa mubaya'a.
A Siffin. Mm. Mm. Haka.
Amma Mu'awiya ya kiya, ya fito ya yaki wa, ya yaki Imamul Muttaqin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Shi aka ce na ijtahada fa akhta, wa ijtihadi yayi shi ya kuskure.
Kaga shi ba fa zagi kaɗai yayi ba.
Samma
Wanda shi yayi zagin.
ya yaki
Yauwa, ya tabbata yayi zagin, yayi faɗan, yayi yaƙin.
sosai. Ahsantum, duka yayi.
Amma shi ba a sa masa kaulasan ba.
Ahsantum, ahsantum. Kaga me faɗi wanga magana fil waqi bai tunani ne,
Mm. Mm.
bai tunani. Shi yasa wasu kana nan masu yin shi ba su tunani ne. Dai mutum yana tunani bai kamata ya yi mai ba, ya yi irin wa'annan maganganu ba.
Mm. Mm. Me yasa ba'un za ta yi jarri a wancan wajen?
Amma a gurguje, amma ba'un nani bi yani anta ba'uka tajur wa ba'i la yajur, la yajur.
Yauwa, yauwa. Limadha?
Hatman bismillahi bai yi wace ba'un nan da ya shigo bai iya bashi kisra, ko ina ka gan shi me akwai kisra. Ahsantum. Amma a gurguje, Yahudawa ya suka yi rayuwa da annabawansu da su suke da awan lalle sun yi mai, sun bi sunna a halin sun kakkashe su.
To.
Na farko,
Haka.
zama da suka wuce cikin wata zaman mun yi magana kan cewa Yahudawa bayan Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam ya ayyana, ya sanya ɗanwansa Annabi Haruna ya zame masa halifa, ya je wannan miƙat ɗin. Bayan ya komo ya tarar da mutane sun bar bautan Allah suna bautan me? Suna bautan maraki.
Maraƙi.
Allah madaukacin sarki ya zakata cikin Alkur'ani cewa wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
Wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Na'am.
Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-'ijla min ba'dihi wa antum zalimun.
Haka.
Lalle ku banu Isra'ila mun muku ababa diwa wadda kan idonku ne ababan suke afkuwa, kuma ababa ne da mutumin da ma bai gani ba ya ji kawai ne kamata ne ya ba da imani. Ina ga wanda kan idon shi ne wannan ababa suke afkuwa.
Gaskiya ne.
Wa idh faraqna bikumul bahra, kun mance ne lokacin da a yayin da farakna bikumul bahra, muka ainihin ahsantum wannan koraman nan ko wannan kogin nan ko wannan rafin nan mun buɗe ta da ku, ahsantum, fa anjaynakum, muka kukutar da ku, muka sirar da ku.
Dare kogin. Muka dare muku shi.
Wa aghraqna ala fir'auna, amma mabiyan fir'auna da kuma ainihin fir'auna da kansa aghraqna, sai muka bari ruwan yayi me ya ci su. Lokacin ina kuke? Wa antum tanzurun, ku kuna kallo kan idon ku ne, ba labari aka baku ba.
Ku ne da kuna nan abin ya faru.
Ahsantum. Wadda ni da kai in muna ji wanga magana yau shaykhana, muna farin ciki, muna jin daɗi. Saboda me? Wannan Allahn da Annabi Musa ya ce abin nan shi muke bi
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kuma ya kai ya ƙara mutum imani.
sosai. Ma'anan shi wannan Allahn da Annabi Musa yake bin nan yake kira abin shi muke bi, ma'anan shi mun yi imani da wannan annabi, da wannan annabin nan.
Ƙwarai.
Dama Allah da kanshi yana ba Annabi Muhammad wayannan labaran nan ne saboda me?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ma nuthabbitu bihi fu'adak.
Allah, Allahu akbar.
Don annabi ya samu annasuwa, ya bashi wani kwanciyar hankali da cewa ababen da kake gani yau nan an yi ma sauran annabawan nan, shi yasa kai me? Kai haƙuri.
Allahu akbar.
Yasa mu ma tamkar bushara Allah yake ba mu. Ababen da kuke gani ana yi cikin Falastinun nan, Maulana, an yi abun da ya wuce, an yi ababa da yawa. Shi yasa mu'minai ku yi me? Ku yi hankuri, lokaci ne kawai.
Ku yi Mutumin da aka aiko masa annabi, ya yi wa annabin izgilanci, ya ja da shi, ya kashe annabin, ya tozarta shi. Gafarta malam, akwai mamaki ne don yanzu ya zo ya mamaye ƙasar waɗansu, ya kama su da kisa, ya kashe ƙananan yara, ya kashe mata, ya kashe mutane a asibitoci, ya dammara, ya wargaza, ya yi duk abin da zai na cin mutunci.
Ahsantum, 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 ahsantum. Ba mamaki samma, ba mamaki.
Ba wani abin mamaki. Haka zuciyar take.
Ahsantum, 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 ahsantum.
Akwai ƙasawa a cikinta, akwai bushewar zuciya.
Wayannan ababan ga duka kan idon ku ya afku. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan, a yayin da muka yi ma Annabi Musa alkawali darare 40 gabanin ya komo daga wannan, thumma takhastumul ajla min ba'dihi, sai suka kuka kuma maimakon ku riƙa Allah sai kuka bar Allah kuka riƙa mai, kuka kirkiro ma kanku maraki kuna bautan shi. Wa antum zalimun.
Haka.
Wanga aiki da kuka yi lalle kun zalunci kawunan ku da wanga aiki. Kaga Allah madaukacin sarki ya ba mu labari karara cewa mai wa'annan mutanen da suke da'awan yau su suna bin Annabi Musa nan, ga irin rayuwar da suka yi da Annabi Musa.
Don ku sani.
Ahsantum. Kai baka mamaki cewa Annabi Musa ya je kwana 40 kawai, cikin darare 40 kawai, sai kuka bar bautan Allah kuka juye.
Sun juya sun
Maulana, wani mutum ne, ba wai mutumin Nigeria ne ko Benin ko Ghana ko Togo yawan gani yake wannan bawo. Wa antum tanzurun, lokacin da agrakna ala fir'auna wa antum tanzurun, lokacin da farakna bikumul bahra
wa antum tanzurun. Allah. Wa anjaynakum.
wa antum tanzurun.
Ayan ko da ba mu kawo na bin ba, muka ce wa idh farakna bikumul bahra wa antum tanzurun, wa idh anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
Mm. Mm. Mm.
Dukan ga kan idonku, duka mu'jiza ne.
Mm.
Ko da ma a ce an dai menene an sage wannan ruwan nan ne kawai, wannan kawai ma da kanshi ba ƙaramin mu'jiza ba ne.
Mm. Haka. A ce Allah ta'ala ya dare, kowa san cewa shi teku muttasil ne.
Ahsantum.
To Allah ta'ala sai ya dare shi, ya dare shi gida biyu, ruwa a can, ruwa a can, gefe tsakiyar hanya, kuma ku wuce ta ciki.
Biyu, ya sage hanya mai kyau kuma, kuma bushashe. Ahsantum,
Su kuma Fir'auna da mutanensa su zo su suna shiga ruwan ya haɗe.
ahsantum.
Allah ya harkar da su.
To shi ina son ce kamar me, lokacin da aka ɗare wannan hanya suka bi da sun malam, koda da aka dare kawai suka kalli ya isa imani.
Mm. Mm. Allahu ƙwarai kuwa.
Bugu da kari sun ka bi ciki, ruwan bai mamaye su ba, suka gantare suka je ta can, suka ƙetare, ruwan bai mamaye su, bai abun gansu ba.
Mm. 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 Suka ƙetare. Mm. Mm.
Da suka kai ta can, wannan ma da kanshi menene?
Aya.
Aya ne. Da suka kai ta can suka juye, za su gudu, aka ci aku saya, ku je ku kalli me zai afku da wa'yanga.
Allahu akbar.
Da suka wayangan suka zo suka shiga, da suka shiga shi ruwan ya haɗe su.
Sai ruwan ya haɗe.
Wannan menene? Aya ne. Amma duk da wannan sun hau can suna wajen kawai, Annabi Musa ya ce ku saya nan ina zuwa, zan gana da Ubangiji, ina zuwa. Da Annabi Musa ya je darare 40 kawai, sai suka yi
Mm. Suka juya baya.
suka juye baya.
Suka bar bautar Allah suka kuma bautar maraƙi.
Ahsantum. Allahn da kan idonku kuna kallo ya ɗare wannan ruwan nan. Allahn da kan idonku kuna kallo ya me ya bai ruwan ya ci wa ala fir'auna.
Mm.
Dukka kuna kallo amma bai isa ku yi me ba, ku yi imani ba.
Ku yi imani ba.
Sai dai wasu mutane uku, mutane biyu uku, wadda zuwa gaba za mu zakarta.
Yan tsiraru.
Irin wayan ga mutane ku kun zo ku ce ku mabiyan Annabi Isa, Annabi Musa ne, yau ku kuke wannan da'awa.
Wallahi wallahi akwai darussa da yawa cikin wannan abu.
Filwaqi, filwaqi. Wasu zatutukan wani lokaci faɗi shi yana da nauyi, gara shi mai ji shi ma yayi tunani ciki, zai idrakin haqa'iq da yawa.
Mm. Ya tunani. Amma akwai darussa, akwai darussa, akwai darussa.
Maganan Allah ne, ba maganan mutum ba ne. Na biyu a gurguje, Allah madaukacin sarki yana nuna mana cewa ai wa'annan mutane koma bayan ma sun ba su bi maganan Annabi Musa wajen bautan Allah kawai ba, suka kama tarayya da Allah. Bayan Allah ya yafe musu kan wannan, shi suka kuma yi mai. Annabi Musa na ce musu mu je mu yi yaki, suka ce ba za mu je ba,
La ilaha illallah.
ba za mu je ba.
Ka je kai da Ubangijinka.
Ka je ka yi yaki don Ubangijinka. Ai kamar da ba mamaki ba ne, yau mutane nawa ke zama kan mimbarin annabi su ce ai mu ba ruwanmu da Falastinu, ba za mu taimake su ba.
Mm. Mm.
Ya kai suna yawo yaki don kasa ne, mu ina ruwanmu da shi da su. Lalle wasu na nan hakikatan Yahudawa ne.
Mm. Da sunan addini.
Akwai wasu nan hakikatan Yahudawa ne, amma da sunan da rigan me, da rigan musulunci.
Da rigar musulunci.
Ba ku gane su shirye cikin tutukansu.
Mm.
Ana kashe 'yan wayenka musulmai. Na musulunci bai ce mu ba musulmi ba, musulunci ya ce mu ba gaskiya, mu mara ma gaskiya baya. In dan wanka musulmi baya da gaskiya ba ma'anan shi ne don ya zama musulmi kai me ba, ka mara masa baya ba.
Mm. Ba ƙabilanci ba ne abin.
Ahsantum, ahsantum sosai.
Yawwa, bin gaskiya shine abin.
A'riful haqqa ta'rif ahlaha.
Mm. Ta'rif ahsantum.
Farko ka yi binkicin gaskiya.
Mm. Sai ka san su wa suke tare da ita.
Ahsantum, ahsantum. Kisa ba maganin mu da muke cewa wasu sun doki riga suna su Yahudawa ne suka doki rigan musulmai, ma'anan shi ne sun bar bin, a'a, ba ma'anan shi abu da muke nufi kenan. Wannan abu da muke so mu nuna shine me, su gane gaskiya farko, sun gane su wake da gaskiya. Ana kashe yan wayenka musulmai, shi ka tambayi kanka ina suka fito suka je wajen.
Mm.
Shin wani gari daban su suka je za su kwashe ƙasar wani, ko dai su aka zo a kwashe ƙasar su?
Ahsantum.
Yanzu in ba su kiyaye wannan ƙasar ba su kiyaye me?
Saboda Allah.
In ba su kiyaye hakkinsu ba su kiyaye me?
Saboda Allah.
Yanda mun zakarta cikin yakoki na annabi, yakoki da dama da annabi ya yi saboda hakki ne, hakkinsu aka tauye.
Mm.
Hakkin su aka tauye, dole su nemi hakki su karɓi hincin su.
Wato wani haka adalci irin na musulunci yanzu ai tare da cewa Yahudawan Sahayoniya suna wannan barnar da suke yi, suna barnar, amma tare da haka mun ga waɗansu Yahudawan da ba 'yan Sahayoniya ba sun zo suna cewa su ba su yarda da wannan abin da ake yi ba, ko ba da yawunsu ake yi ba.
sosai Ahsantum. Ahsantum.
Kaga mu a wajenmu don kasantuwarsa shi wancan ba Yahude, tunda baya cikin barnar, ba za mu ce ai dukkan ku Yahudawa ne mu a za mu ce a ba Yahude maɓarnaci ɗan Sahayoniya shine maɓarnacin gaske, amma wannan ya kula da insaniya,
Samma. Ahsantum. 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 Ahsantum.
shi ba abin zargi ba ne a wajenmu.
Ahsantum. Ai wannan dama cikin adalcin musuluncin kenan. Shi sa muka ce wasu musulman ma su ma rigan Yahudawa suka sa.
Gaskiyar magana.
Yahudawa ne suka sa rigan me?
Musulunci.
Musulunci suna abun nan barna. Ki saka ga ko da wani lokaci zatutukan su duka zagi ne.
Ga wata malam, ba abin mamaki ba ne a ranar kiyama ga wasu musulman tare da su Yahudawan Sahayoniyan wannan su azabtu tare.
za su shiga jahannama. Eh, sosai.
Saboda su wancan suna kisa malam, suna barnar da duk suke yi. Kai a matsayinka na musulmi kana can kana ta'ayidin su, kana ganin cewa misali ai to me a ciki? Eh.
Suna yaki ne lihubbil watan.
Akwai yiwuwar kila mutum sai a littafinsa kawai ya ga cewa misali shi ma ya kashe jarirai, a ce yaushe a ce masa aka yi ta'ayidin waɗanda suka yi.
Waƙiyan Waƙiyan.
Wal iyadu billah.
Kan dama haka ne. Wayanda za a gansu cikin jahannama, qalu lam nakum minal musallin ma salakakum fi saqar. Me ya kawo ku cikin jahannama?
Qalu lam nakum minal musallin.
Lam nakum minal musallin. Ba mu kasance masallata ba. Wa lam naku nut'imul miskin.
Nut'imul miskin.
Walana ka doki wannan masakinin nan ma da kanshi, ba su ma'ana yatimai, ba su ma'ana wayanda ba su da iko, ba shi ma'ana raunannu.
Raunana.
Raunana. Tsakani da Allah akwai raunana da suka kai 'yan Falastinu yau.
Saboda Allah, saboda Allah, duk duniyan nan.
Ahsantum. Tsakani da Allah akwai talakawa waɗanda ke neman taimako kamar mutanen Falastinu yau.
Saboda Allah. Asibiti malam.
Shi sa ba mamaki ba ne ranar tashin alkiyama ka gansu cikin jahannama. Saboda lam naku nut'imul miskin. Masu neman taimakon mu raunana waɗanda ba su da me, ba su da iko, mun kiye mu me Mu taimace su.
Wallahi.
Miskin miskin ya duka wannan ma'ana duka wanda bai da iko.
Alladhi la yamliku li nafsihi naf'an wala darra.
Wala darra. Ahsantum. Shi sa suna kiya ainihin wayannan Yahudawa. Na biyu kenan. Suna kiya hukuncin da Allah madaukacin sarki ya sauko da shi. Ya ce ana annabi na ce ku yi kaza, su ce a ba mu yi, ba mu yi. Na'am, yana afkuwa ko zamanin annabi akwai ire-iren shi, amma akalliya ne, ba wai menene ba ne, majority ba ne.
Su suka fi kaɗan.
Eh, annabi yana cewa ku zo mini da alkalami, aktub lakum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di. Shi wasu ce me?
Ba za a yi ba.
Ahsantum. Innahu la yahjur galaba alaihi alwajh. Eh, ba za a yi ba.
Ba kowa ba ne.
Hasbuna kitab Allah.
Ba kowa ba ne, wasu 'yan tsiraru ne.
Ahsantum. Amma zamanin Annabi Musa nan majority ke wannan, su ke wannan. Annabi Musa, ahsantum, Annabi Musa na ce musu ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa allati kataba Allahu lakum wala tartaddu fatanqalibu khatirin.
Mafiya yawa.
Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna.
Jabbarin.
Kaga Annabi Musa na cewa ku mutane na, al'umma na, udkhulul ardal muqaddasa, ku shiga cikin wannan gari mai albarkan nan.
Haka. Ku shiga Mai tsarki.
Misra ke, ku shiga cikin gari mai albarkan ainihin Falastinu kenan.
Na'am. Na'am.
Udkhulul ardal muqaddasa, daga Misra su shiga Falastinu.
Na'am, su shiga. Na'am.
Na'am, ko da ce akwai maluman tafsiri sun fassara shi da ainihin ababa da yawa.
Na'am.
Wasu sun ce ardul muqaddasa shine ainihin Baitul Maqdis. Baitul Maqdis sun kawai.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, ainihin ardu Sham, Sham da kanshi dungun. Sham kuma da kanshi dungun yana ya kumci da Urdun, Falastin, ɓangare na Suriya da kuma Lubnan.
Haka.
Dukan ga menene ne ardu Falastin da kuma ɓangare na Misra.
Wani gefen Misra. Dukkan ga menene sha ana ce mai Shamat ko Sham. Wannan duka yana nan me? Yana nan ciki. Wasu suka ce a'a, Falastin kawai shine ardul muqaddasa.
To ma gata wani koma wanne ne a cikin ihtimalat din, inda Alqur'ani ya ce mana subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu.
Min al-masjid ila al-aqsa alladhi ahsantum linuriyahu min ayatina.
Saboda ahsantum.
Ahsantum, ahsantum, ibara daqiq. Haka kuma malumma hatta sahibu amsal ya tafi kan wannan.
Eh. Na'am.
Yake cewa a maimakon mu sauran muna gaddama, tunda Sham aka ce Sham ya kumci wannan territory nan duka, to sai mu doki Shamin nan, shi zama kaman ihtimalat ukun duka duk sun shiga.
Na'am. Na'am. Haka. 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 Na'am. Duk sun shiga. Na'am, ga wata malam. Ahsantum, ga wata malam. To kuma je hutu, in mun dawo sai mu karasa insha Allah.
Okay,
Allah ya saka da alkhairi.
hayyakum.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar na shirin mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga gundun muka tsaya insha Allah. Masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar na shirin mai albarka, barkanmu da dawo daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba za mu karasa da ku da gafarta malam domin mu je ci gaban wannan shirin mai albarka. Ku kasance tare da mu insha Allah.
Hayyakum, hayyakum Allah.
Allah gata malam, barka da dawowa. Na'am, gafata malam.
Shi yasa Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam yana umurtan ainihin al'ummansa da ce wadkhulul ardal muqaddasa, ku shiga wannan ainihin gari mai albarkan nan, salkakken garin nan,
Na'am. Haka.
allati wadda kataballahu lakum, Allah ya rubuta, Allah ya wajabta shi muku. Kataba bi ma'ana wajabta.
Na'am.
Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, a wajabta muku azumi.
Kuma siyam kama kutiba alal ladhina kamar yadda.
Ahsantum. Shi sa kataba Allahu lakum, Allah ya wajabta shi muku.
Na'am.
Yace wannan kuma akwai iskalat kai da yawa. Allah ya wajabta shi muku da wani nufi, da wani nufi. In dai Allah ya wajabta shi muku haka alkur'anin mu ya faɗi. Ok, ce nan waɗanda ke wajen Yahudawa, al'umman Annabi Musa da suke wajen suke ce wannan gari namun nan ne, ko shiri nasu ne, ko dai ba haka ba ne?
Wannan iskali ne.
Eh, yasa musulmai me yasa ku tattara naku da naku komai nan jamhuriyar islamiyya, ku je ku yi rayuwanku ko dai me yasa kuke wajen kuna musu waro?
Ku tafi. Haka. Kaga iskali ne.
Ahsantum.
Amma malam zai warware insha Allah.
Na da albarkacin ku.
Na'am. Insha Allah lokacin annabi.
Hayyakum Allah. In muka yi tunani cikin aya,
Haka.
mun ga Annabi Musa bai ce ya bani Isra'ila kawai ba, bai ce ya Yahudu ba, wa inna ma ya qaum,
Ƙaum.
ya ku al'umma na. Al'umma na da wani mana,
Ahsant.
da mana mabiyana ko da mana family na?
Na'am.
Inda mana family na ne, ka family ma da wani ma'ana? Musulmai yan wan juna, ma'anan shi mu dukanmu Fulanawa ne, ko dai mu dukanmu Hausawa ne, ko dai me?
Na'am.
Na tabbata akwai tunani cikin ya qaum, amma khulasatan ya qaum ma'anan shi ya ku mabiyan ainihin abun da na zo muku da shi nan,
Na'am.
shine al-Islam, shine musulunci.
Saboda ya ta malam yadda larabci yake da faɗi.
Eh,
Kowace kalma daƙiƙ ce jiddan.
sosai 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 sosai.
Me yasa aka yi amfani da kalma kaza ba a yi amfani da kaza ba? Me yasa aka yi amfani da kaza ba a yi amfani da duk kalmar da aka yi amfani da ita to akwai ma'anarta khususan da take nufi.
Ahsantum. Sosai sosai sosai.
Na'am.
Akwai cikin ajazul Qur'an suna faɗi wayannan. Hatta me yasa Allah madaukacin sarki ya sauko da Alkur'ani da Larabci? Maluma na ba da fassarar shi kan ainihin wannan aya na Suratu Yusuf da yake cewa menene arabiyyin mubin, Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, ne ban mance ayan ba.
Na'am. Na'am.
Sai kaga arabi, me yasa arabi? Maluma suka ce kamar wai saboda a yaren da ya isa ya fassara maganan Allah cikin yarukan duniya duka larabci ne. Saboda larabci daƙiƙ ne jiddan, daƙiƙ ne, kamar da ka faɗi kalmar da ka yi, daƙiƙ ne sosai cikin komai, cikin komai. Ka duba ko ka ce kana duban English translation na Qur'ani da ma ƙarancin iliminmu, in kana kallo za ka ga kamar me Wanga da suka yi su bai kamata ya zama haka ba.
Wancan. Da kaza aka sa da yafi.
Ahsantum. Amma larabci shi da ke ka kasa fassarar shi, ka doki ka ce Allah da ya faɗi kaza kalma kazan nan, shi da ke ka kara faɗaɗa shi. Amma a gurguje,
Na'am.
wannan ya qaum, ya ku al'umma na, me yake nufi da shi wannan al'umma
Ko mutane na.
ko mutane na? Bisa la'akari kan innal arda yarithuha ibadiyas salihun, duniya da kanshi na mutanen kirki ne, ba na mutanen banza ba ne. Shi yasa kataballahu lakum, ku suwa, ku ibadiyas salihuna ko ku a yahudu waɗanda ke da sifofi na annabi ya ba su kwana 40 kawai, darare 40 kawai su koma bautan turaye, waɗanda annabi yana ce musu ku je ku yi yaki su ce a ba za mu je ba.
Wa ake nufi?
Wa ake nufi?
Ahsantum.
Ba sai da kure ma'ana ya
Ya fito. Na'am. Tambayar ta fito.
shi yasa allati kataballahu lakum, Allah ya ji wajabta shi muku, ya ce wannan ƙasar na menene? Naku ne, hakkinku ne, naku ne. Ba ma nan shi ne kasancewanku Yahudawa ba, da sharutta, kamar yadda malami bai amsal yake cewa
Ahsantum. Na'am.
ku yi alkawali an yahmu hadha al-ard min ad-danasi wa shirki wal wathaniya, da sharatin ku kiyaye wannan kasa zuwa ga duk wata ayyukan banza.
Na'am.
Shi Yahudu sun cika wannan alkawali.
Wane mutum? Ina?
Mun tun zakarta baba da yawa da suka wuce cikin kankani cikin ayyukan da Yahudawa suka suna aikatawa. Kankani.
Tun gata mana tun da Annabi Musa je shi munajati ya dawo ya same su sun kauce hanya, ai ya nuna fushinsa ai.
Ahsantum, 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 ahsantum.
Gadaban ya nuna fushinsa.
Bana asifa, yana mai ta'assufi, mamaki.
Aha. Ka gani ya takaici. Eh. Ya to ina ga kuma zai yarje musu su shiga sai abin da suka ga dama a ardul muqaddasa, a ƙasa mai tsarki.
Ahsantum, ahsantum. Bai yiwa haka. Shi kuma bai wannan ahsantum, wannan kuma ya sa bai yiwu annabi tun da kasancewan sun riƙi wa ga sifofi, bai yiwa Annabi Musa ya musu alkawali ko Allah ya musu alkawalin kyautan wanga kasa.
Saboda gaskiya fa.
Bai yiwa. Sannan kuma wa an la yanharifu, kada su kaurace mawai ma'anyan Allah.
Kar su kauce hanya.
Ahsantum. An ta'alimil anbiya, koyarwar annabawa, kada su yi me, kada su kauce mata.
Kar su kauce mata.
In kuma ba su cika wayannan alkawalin ba, Allah madaukacin sarki zai azabtar da su. Kuma hakan ko ya afku. Ma'anan azaba, Allah ya kwashe garin hannunsu, ya karɓi garin hannunsu, sun ko shiga garin. Me ya afku? Mu je gaba, ayan bai kare ba.
Na'am.
Wala tartaddu fatanqalibu khasirin, kada ku gudu, kada ku waiga,
Kar ku juya baya.
ku juye baya, fatanqalibu khasirin, za ku zame asararru. Matukar me kun kiye shiga cikin wannan ƙasar nan, kamar ya ce muku me, udkhulu ardal muqaddasa ne,
Ku shiga. Kar ku ƙi shiga.
ka ku ki shiga. Ahsantum. Kalu ya Musa, suka ce kai Annabi Musa, inna fiha qauman jabbarin, lalle cikin wannan ƙasar nan akwai wasu al'umma, akwai wasu mutane jabbarin, masu ƙarfi ne, masu ƙarfi ne.
Masu ƙarfi.
Muradi ga wannan kaum jabbarin, suna cewa cikin tarihi wasu kaum ne da ake ce musu Amalika. Wannan mutane ne na Amalikawa, wadda zuwa gaba na zakarta ainihin su wane ne cikin attaura.
Na'am.
Shin abun da Kur'ani yake fari wannan attauran su ma na yawan ganga ya yarda da wannan ko bai yarda da shi ba?
Na'am.
Mun zakarta saboda mai ji ya compare, ya gani wanne ne ahsantum, wanne ne hankali ke karɓan shi sosai ya auna.
Eh, ya yi muƙayasa. Ya gwada, ya auna ya gani.
Yasa wayannan mutanen nan sun kasance lalle masu ƙarfi, masu ƙarfi ne sosai. Ce wa inna fiha qauman jabbarin, akwai wayan mutane masu ƙarfi ciki. Wa inna lan nadkhulaha, mu za mu taba shiga ciki ba, hatta yakhruju minha, face me Na'am, za mu shiga, amma in sun fito ciki.
Ya sun fita daga ciki. Wato ma damu fiha.
Ahsantum. Fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna. In suka fita wajen, in za su fita ciki, mu za mu shiga, amma ba za su fita ba, ba za mu shiga ba.
To kaga saba maganar annabi na umarninsa.
Sosai sosai sosai. Wanga mutum ya zai yana da awan shi yana bin Annabi Musa.
Wane mutum?
Alkur'ani ya ce amma ba dukkansu ba ne.
Mm.
Akwai wasu mutane biyu. Qala rajulani min alladhina yakhafuna. Akwai wasu mutane biyu, samaruna biyu, samari biyu, ko masu ƙarfi biyu, ko masu iko biyu.
Mm. Samari. Na'am.
Saboda sau da yawa ana siffata cikin Larabci, ana siffata mutum da rajul, ana nuna ainihin karfinsa.
Mm. Ƙarfinsa. Mm.
Kamar yadda annabi ya ce la'utiyanna rayata gadan, ya ce rajulan, wani saurayi.
Mm. Allah.
Yana sai nuna mana wannan saurayi mai ƙarfi ne.
Ko min al-mu'minin rijal.
Rija ahsantum, min rijalun sadaqu ma ahadu.
Mm. Sadaqu ma ahadullah. Na'am.
Yace min allazina, ma kaidi min allazina yakhafuna, suna nan daga cikin waɗanda ke tsoro.
Mm.
Malumma suka ce wane yana nuna kamar me a wasu tsoron akwai su da yawa. Yani masu ba tsoron shiga cikin yaƙin nan ba.
Mm.
Min allazina yakhafuna suka ce a tsoron Allah ne. Wasu suka ce a allazina yakhafuna ma'anan shi ne waɗanda ke tsoron suka kiye shigan. Ai wanda suka shiga kiye shigan nan suna tsoro kenan. Shi yasa tsoron su da suke yin nan dukkan su kenan.
Mm.
Amma ba dukkan su ne ke tsoro ba, akwai wasu mutane biyu da ba su tsoro. Shi yasa wa qala rajulani min allazina yakhafuna, waɗanda suka kiyan su suka kiye shiga, su me suke tsoro?
Na'am.
Sun kiye shiga don menene?
Mm.
Don tsoro ne.
Haka.
Shi yasa rajulani qala minhum alhadirin, samaru na biyu sun faɗi.
Aha.
Me suka ce?
Samari.
An wa'annan sifofin su shine an amallahu alaihima, Allah ya musu ni'ima.
Mm.
A gurguje,
Wato akwai su da yawa, su biyun ne suka yi magana.
wasu sun tafi kan wannan akwai su da yawa, amma biyun ne suka yi magana.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce a min allazina yakhafuna, yakhafuna yana komawa zuwa ga wani ne? Zuwa ga waɗanda suka ce inna wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha.
Mm.
Ai tsoro yasa suka ce ba za mu shiga ba. Yasa su masorata ne.
Mm. Mm.
Saboda Qur'ani nuna mata ba dukkan su ne masorata ba, ko wasu Samaru na biyu da ba tsoro, wasu samari biyu da ba tsoro.
Eh. Samari. Mm.
Yasa don yayi tamyizi ya nuna muna waɗannan samari biyun nan, sai ya ce rajulani min allazina an'ama Allahu alaihima.
Mm. Mm.
Su me suka ce? Udkhulu alaihimul baba fa in dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Na ku ji tsoro ku shiga. In kuka shiga, ma'anan shi mu shiga. Wannan suna ce ma iltifat cikin balaga. Kawai yana suna nufin menene?
Mm.
Menene an'ama Allah udkhulu, yani linadkhul, linadkhul alaihimul bab, yani mu shiga.
Mu je. Mm.
Bai kamata mu ji tsoro ba. Kawai sun fidda kansu ciki ne saboda kawai tsarin magana.
Har su wannan rajulanin sai gashi aka siffata su da cewa an'ama Allahu.
Yasa mu shiga. Amal an alaihima, Allah ya musu ni'ima.
Ahsant. Mm.
Maluman tafsiri sun yi magana kan menene ni'iman shi, me ake nufi da ni'ima, ma gurguje saboda kada mu abun nan.
Mm. Mm. Na'am. Ahsant.
A taƙaice sun yi ce kamar in kuka shiga lalle za ku yi mai, za ku win wannan, za ku ci nasara.
Mm. Haka.
Amma kuma wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, ku dogara ga Allah. Akwai darussa da yawa cikin wanga aya gaskiya.
Haka, haka.
Yana nuna mana tawakkali zuwa ga Allah, yana nuna mana ababa da yawa, amma a gurguje.
Mm. Haka.
Sannan kuma yana nuna mana ainihin sifa na ka'idi, sifa na wanda ya san statistics na menene na yaki, uslubi na yaki.
Jagora. Mm. Haka. Haka.
Malumma sun zakarta da yawa sifofi na wannan rajulani biyun nan.
Kwamanda. Mm. Mm.
Amma a taƙaice
Mm.
wa'annan kaum ɗin, wa'annan Yahudawan nan, wa'annan Banu Isra'ila ɗin, bayan Samaru na biyun ga sun yi magana, me suka ce?
Mm. Mm.
Ai su ce kaman su gwada ma Samaru na wannan mutane biyun cewa kaman me su musu raddi.
Eh. Eh, su ba su amsa.
Ahsantum. Amma ba su amsa ba, saboda istihza, saboda su kaskantar da wa'anda Allah ya ce an amallahu alaihima, don su kaskantar da su.
Mm. Aha.
Sai Allah sai suka ce me? Qalu ya Musa.
Mm.
Ai bayan maganan wa'anga ya kare, ya kamata da su ba wa'annan sauran mutane jawa.
Mm. Mm.
A ba za mu shiga ba. Amma sai suka ce me? Kai qalu ya Musa.
Maimakon su ba wa samarin amsa, Sai suka juya suna raddi ga annabin, wato bari a kwankwashi kan ogan naku.
Annabi Musa don su ahsantum da ahsantum ahsantum, mu da babban muke yi ba da kai malam. Qalu ya Musa inna, ai Musa ya ce su shiga, suka kiye shiga, suka ce ba za mu shiga ba. Samaru nan suka ce su shiga, tamkar sun ce ma Samaru nan ba za mu shiga ba ne.
Eh.
Sai suka ce ma Musa, ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan.
La ilaha illallah.
Eh, kalu ya inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Kai Musa, ba za mu shiga ciki ba, ba mu taba shiga ciki har abada, matuƙar me suna nan wajen nan, wayannan kauman jabbarin ne.
Ba mu taɓa shiga ba har abada. Suna ciki su wannan jabbarin ɗin.
Amma kuma ka ji wannan, in dai za ka iya, idhaba anta wa rabbuka faqatila
La ilaha illallah.
inna hahuna qa'idun.
La ilaha illallah.
Ka je kai da Ubangijinka ku yake su, inna hahuna qa'idun, mu muna nan. Ma'anan muna nan shine muna giran ku nan ga mu aike ku, kuje ku yake ku zo.
Mu muna nan ba mu je ba.
Eh, muna nan, eh, mu aike ku kai da Allah kan nan, mu muke aikan ku, ku je ku yaki, mu muna nan ga, in kun ci nasara ku kira mun shigo.
Wal iyadu billah.
Eh, inna hauna qa'idun. Inda suke sai waye kawo su wajen nan? Annabi Musa ya kawo su wajen nan.
Haka.
Annabi Musa no kuma ya umurce su su shiga ina?
Cikin ardul muqaddasa.
Ardul muqaddasa ne.
Kuma samari biyu suka ƙarfafa su.
Ahsantum. Kuma suka kiye shiga.
Suka ƙi, ba kawai sun ƙi ba ne, suka yi raddi. Raddin ma ba a su samarin ba, na reni ga shi Annabi Musa, istihza'i.
Na reni. Ahsantum, ahsantum, ahsantum,
Magana ku ta fito ta farko cewa yadda suka rayu da annabawansu rayuwa ce ta istihza'i, rayuwa ce ta izgili, ba ta biyayya ba ce.
ahsantum, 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 ahsantum. Sai ku je, mu aike ku, mu aike kai da Musa, mu za mu aiki kai da Ubangijin kan nan.
Kai da Ubangijinka ku je ku yaƙe su.
Ba su ce ma kai da Ubangijinmu ba. Idhhab anta wa rabbuka.
Kai da Ubangijinka.
Ahsantum. Fulana.
Kaga kila har yanzu suna da itikadin wani ubangijin na daban.
Ahsantum.
Yawwa, suna da ijil ɗinsu, suna da maraƙinsu.
Eh, ahsantum, ahsantum, ibada daqiq, ahsantum, ahsantum, ahsantum. Sannan me yake da suna idhhab anta wa rabbuka? Me yasa ba su ce idhhab anta wa ilahuka ba? Wanda duka na nuna mana kamar me suna da shakka cikin tauhidi. Saboda shi Rabb cikin Alkur'ani yana zuwa ma koma bayan Allah.
Haka. Na'am.
Koma bayan Allah ma ana iya kiran shi da me? Da Rabb.
Rabb
Amma koma bayan Allah ba kiran shi Allahu
ko ilah.
ko ila. Na'am, shi ne zama suna ne istihza'i.
Eh.
Cikin Alkur'ani wurare da dama Allah madaukacin sarki ya zakarta kalma Rabb, ba yana nufin Allah ba ne.
Na'am.
Kamar suratu Yusuf, annabi menene Annabi Yusuf yana magana, ahsantum.
Rabbi sijin.
Annabi Yusuf na magana da ainihin wanda ya bashi labari mafalkin. Bayan ya komo ya nuna masa sarki ya yi mafalki, sai ya ce masa ka je ka tambaye shi. Irji ila rabbika ko ishab ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qata'na aydiyahunna. Kaga irji ila rabbika, ila rabbika din wannan rabbin wane ne?
Eh. Eh. Sarkin ne.
Sarkin ne.
Eh, ubangidanka.
Don da Allah ne bai yi wa Annabi Musa ya aiki wani Annabi Isa, Annabi Yusuf ya aiki wani wajen Allah kuma halici ya kusa da Allah shine annabi wannan lokacin.
Yusuf.
Ashe kenan kalma rabb ba sifata shi da wa Allah kawai, wa innama yana zama duk wani mutumin da duk majibincin al'amari. Hakikanin mai jibintan al'amarin mutum kuma shine wa? Shine Allah madaukakin sarki.
Allah ta'ala.
Shi sa wannan sunan nan ya zama kamar mai tamkar hasr ne kan Allah madaukakin sarki. Kamar hamd, ana gode ma mutane da yawa, ana gode ma kowa, amma wadda ya zama hasr kanshi duk wata godiya yana koma zuwa kanshi ne, shine wa? Allah madaukakin sarki. Yasa muka ce alhamdulillahi, duk wata dangi na godiya na Allah ne.
Ta koma ga Allah.
Kowa ka gode ma, godiyan yana komawa zuwa ga Allah ne. Saboda me shi abun da ya yin ran shi Allah ya bashi ya iya yin nan, ilimin Allah ya bashi ya iya yin nan, gashi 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 gashi. Shi sa in ka gode masa ma wa ka gode ma?
Allah.
Allah ka gode masa. Don Allah kuma ya ƙarfafa muna wannan, shi ya ce mana me? Man la yashkurun nasa la yashkurullah. Wadda baya gode mawa mutum baya gode wa Allah, baya gode wa Allah. Kenan Shi mutum kan idonka yake yi, kamata ne ka gode masa.
Mm. Mm.
Ko?
Haka.
Shukrul mun'im wajib.
Mm. Haka.
Shi sa cewansu izhab anta wa rabbuka, ka je kai da Ubangijinka, yani kai da mai jibintan al'amarin kan nan.
Mm. Mm. Mm.
Ma'anan shi ne ba astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Musa, ka je kai da wanda kake takama shi ke jibintan al'amarin kan nan.
Mm.
Ko?
Haka.
Ka je kai da shi ku je ku yi yaƙin nan.
Maza.
Eh, kuma sauri, ahsantum.
Mm.
Inna hauna qaidun, mu muna nan. Muna nan. In kun ci nasara, ku kira mu za mu zo.
Mm. Mm.
Akwai isgilancin da ya kai wanga tsakani da Allah.
Gaskiyar magana. Annabin Allah wanda ya kira ku zuwa ga shari'a.
Bayan kun sifata shi da makaryaci.
Wal iyadu billah.
Domin cewa ce kai da wanda kake da'awan shine ubangijin kan nan. Eh? Ko mai jibintan al'amarin kan nan.
Ka mm.
Idza anta wa rabbuka. Idan mu ba mu yi imani da shi ba, kai kake faɗi muna wo. Za ka je kai da shi ku je ku yi wannan yaƙin nan.
Mm. Mu gani in za ku iya.
To Musa, kai da ma kake ce Allah kai na da ikon komai, me yasa kake masa muna mu je mu yi yaki? Tunda shi yana da ikon komai, yayi mana mu zo mu shiga ko dai.
Mm.
Ban sani ba ko abu da nake faɗi.
Mm. Sosai, sosai. Ai ma'anar kenan.
Ahsantum.
Mm. Lisanul hal ɗin kenan.
Amma shi sa ba ƙaramin istihza'i suke mawa ba.
Mm.
Kamar dai annabi ne lokacin da taguwan shi ta bace. Ce annabi yana ya sa mutane a nemi, ce kai da kake ba mu labarin gaibu, eh kuma kake tambayan mu, ka tambayi Allah mana ya faɗi maka. Eh, kowa ya futa.
Shikenan kowa ma ya huta.
Ajab, astaghfirullah alazim, astaghfirullah. Qala rabbi.
Mm.
Lokacin nan ba kare mugalata kenan ba.
Mm.
Wannan uslubi ne na kaga lokacin Annabi Musa me zai faɗi musu?
Mm.
Allah na ba zai iya yaƙin ba. Allah na me? Allah na me? Wani jawabi annabi mu yi tasawurin wani irin jawabi Annabi Musa zai yi ba su.
Mm. Gaskiyar magana.
Kawai shi dai ya ruju'i zuwa ga Allah, ya roki Allah kawai.
Mm. Haka. Tun da gashi dai mutanen sun ƙi, gasu nan sun ƙi.
Ahsantum, ahsantum. Wannan ba karin mugalata ba ne, kamar yadda aka yi ma Annabi Ibrahim.
Mm. Haka.
Annabi Ibrahim ya yi ihtijaji wanda hankali ke ɗauka.
Mm.
Ko?
Haka.
Ku tambayi babban sunnan.
Yawwa, indai yana magana.
Inda in kanu yantikun, in suna magana sun ba ku jawabin wanda ya kakkarye sauran nan.
Mm. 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 Eh. Fas'alu kabirum hadha.
Faraja'u ila anfusihim, sai suka komo zuwa ga kawunansu, yani zuwa ga hakikaninsu na mutane.
Mm. Suka aha, suka
Dan nan dabbobi ne. Suka komo zuwa ga hakikaninsu. Sai mai Namrudu ya ce harrikuhu wanzuru alihatakum.
yi tunani. Mm.
Ba jawabi, ba jawabi. Wani jawabi za mu bashi?
Fa buhita alladhi kafar.
Fabuta alladhi kafara. Ba mu da wani jawabi, shi sai na za mu yi ne kawai kai mun nuna mai muna da iko, muna da ƙarfi.
Mm.
Harrikuhu, ku ƙone shi, ku taimaki wa.
Eh, ba hujja ake nema ba yanzu. Kawai a nuna ƙarfi kawai.
Ba hujja ke nema ba, san ma kamar da yadda yau da kula ke yi unguwannin mutanen mu ɗan wahabiyawa da sauransu, dan shi yan yayi ce kai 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 wannan kafiri ne kuma saduka, ba kuma jin maganan ka, ba hujja, ba neman hujjan ka kuma.
Eh. Mm. Mm. Ba hujja. Kaga mai abin faɗa ai baya faɗa.
Ahsantum, a ina fada, ahsantum, ina fada, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Mm. Sadiq.
Kullum abin da annabi yake tambaya kenan. Abin da muke faɗi, in ku kawo dalili, ku yi isbatin da'awan mu nan, ku yi isbatin naku, ku yi nakdin da'awan mu, sai ku yi isbatin naku, ku warware namun nan, ku tabbatar da naku, amma da me?
Mm. Mm. Mm.
Da hujja da dalili.
Hujja
Hujjan kuma da hujja ba na son rai ba,
da gaske.
na gaske. Kamar zattukan da muka soma tun farko rana har zuwa yau, akwai inda muke cewa wasu musulman ga yanda suke yi wadda bai da kyau, wasu yahudawan ga yadda suke yi wadda bai da me, bai da kyau. Ba mu ce a duk wani ba Yahudi duniya menene ne kaza ba ne, ba mu ce duk wani masihi duniya menene ba ne. Ana wannan adalcin nan kenan,
Mm. Wanda ya ɓarna shi ya ɓarna.
shi yayi barna.
Wanda bai goyi bayan ɓarna ba za mu ce shi yawa.
Ba za mu ce mai mabannaci ba sam. Annabi Musa ya rasa me zai faɗi, shi koma zuwa ga Allah.
Mm.
Qala rabbi, ya koma zuwa ga addu'a, shi to ban da ƙarfi, amma ina da wanda ya fi kowa ƙarfi, na roke shi.
Mm. Mm.
Qala rabbi, oi Allah, la amliku, inni la amliku, lalle ni ba na mallakar Komai illa nafsi, sai dai kaina.
Illa komai. Wa Allah.
wa akhi. Wannan mallakan kuma ba Annabi Musa yana so ya ce kamar ina da ikon shi bi unwan cewa Allah bai da iko na ba na. Wannan wani magana daban ne kawai da mun shiga wajen maluma ilmul kalam. Amma a taƙaice, la amliku illa nafsi wa akhi. Ba ni da ikon komai sai dai kaina da kuma dan wana.
Yawa, shi na gaya masa zai ji.
Wanda zan yance yi yayi, wanda zan yance bari ya bari, shine kaina da wa.
Ba wai zai tilasta shi ba, a'a, zai ji magana ta.
Fafruk bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah ka rabe tsakanin mu da me mu da ainihin mutane waɗanda suka zame fasikai.
Ka shiga tsakanin.
Haka lokacin annabi bai kuma Annabi Musa, ahsantum, inda kuma za mu gane kamar me wannan kaum ɗin, Annabi Musa yana nufin al'umman musulunci, al'umman tauhidi, al'umman da ke bin Allah madaukacin sarki sawu da kafa. Ba wai kawai yana faɗi ne domin sun zama mai ba Yahudawa ba, balantane su zo su ce kamar wannan garin nan kataba Allahu lana, shi sa wannan garin Palestine nawa ne, namu ne. A'a, kaga nan sai Allah, Annabi Musa bai ce fafruk bainana wa bainal wa bain fafruk baini wa baina qaumi ba.
Ah, sai ya ce fasik.
Fasikin.
Yawwa. Ka shiga tsakanin da su.
Wannan aiki da suka yi aikin kafirci ne. Amma me yasa Allah ya zakarta su da fasikai? Fasikai.
Na'am.
Wannan kalma guda, ko in ce jumla guda, Allah madaukacin sarki ya yi istifada da wannan jumlan nan ne, fisk ɗin, domin ya shammala wannan ma'anan nan duka. Saboda shi fasikanci yana da yayi zurfi ƙwarai. Ko shaitan ayyukan da yayi na kafirci, Allah bai ce masa yayi kafirci bai ce fa fasaka an amri rabbihi, yani shi yayi fasikanci. Da shi fasikanci yana da zulfi ƙwarai. In za mu yi tunani cikin fasikanci, Maulana, yana da zulfi. Kisa a taƙaice Allah ya siffata su da fasikai ne saboda ya a tauna sakuwa, a sa hanya kunya.
Idan aya ta ji tsoro.
Ahsantum.
To, gafata malam.
Na'am.
Eh, gashi lokaci ya mana halin nasa, sai dai ko kila ba mu na gaba.
Okay.
Insha Allah sai mu ɗora. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakum Allah.
Masha Allah. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'ayyin, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku sanya mu cikin addu'o'inku.